العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba, kamar yadda muke gabatar da 'yan nasihohi na 'yan mintuna 2 zuwa 3 kafin amsa tambayoyi. A yau za mu tashi, za mu yi nasiha ne akan ƙissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin kissa waje guda za mu ɗauka a cikin kissa ɗin. Allah da ya ba mu labarin kissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai yake gaya mana wata gaba mai mahimmanci wacce ta kasance kuma abar tausayi. Allah ya ce wa sharahu bi thamanin bakhsin da rahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidina. Suka sai da shi dan uwansu Annabi Yusuf. Su waye suka sai da shi? Ƴan uwansa. Bi thamanin, da wani kuɗi, bakhsin ai naqisin, wani kuɗi kamar zai kai 100,000 ka ce ka 2,000 ba. An gane? Mara daraja. Dama so ake tafi. Manufa an karɓa ne daman, ko da ba a bayar ba ma ba da shi zai. Daman so suke nesa da shi. Ya khlu lakum wajhu abikum. Manufa fuskar babanku sai ta dinga kallon ku. Amma inda Yusuf Allah babanku ba zai dinga kallon ku ba. Ba shi ba ku. An gane? Da haka Allah ya ce da rahima ma'dudatin. Wanda yan dirhamai yan kaɗan, wa kanu fihi suka kasance a kansa mina zahidina, daga cikin masu zahidina, masu gudarsa. Malamai suka ce albaksu huwa annaqsu, kamar yadda Allah ya ce fala ya khafu baksan. An gane? Shine ai naqsan, kada ya ji tsoron albaks. Haka nan Ibn Kathir ya ce ai itada anu ikhwatu, ƴan uwansa sun nesance shi, sun sai da shi bi thamanin, da wani kuɗi dunin na kaskanci, kalilin ɗan kaɗan. Wa kanu ma'a dalika fihi, sun kasance tare da sun sai da shi minan zahidina, balba suna nisantarsa. Ai laysa lahum ragabatun fi, ba su da kwaɗayi na su karɓe shi ko su sansa ko abu makamanta su. Bal law sa'alu bila shay'in la'ajabu, sai dama sun ce sun nema da Allah ku ba mu shi ba tare da sun ba da komai ba, dama sun ba da shi. Dama abin da suke buƙata kenan ko? Tunda da suka jefa shi a cikin rijiyar nan da ba sayyara suka zo matafiya, suka ce ya bushra haza gulam, ah masha Allah ga wani yaro mun samu. An gane? Sai suka ce a namu ne. An gane? Da haka da suka yi haka sai suka ce to amma na siyarwa ne, nawa za ku siya? Kawai ku kawo kaza ma ku wuce da shi. Ina kuke misa a ku wuce ku yi can. Dama me ba sa so ya kasance a nan kusa. An a nan kusa aka sai da shi, ai babansa zai samu labari, zai je ya karɓo kayansa ko da da nawa ne na dukiyarsa, duk zai da ya mallaka zai iya bayarwa domin ya karɓo ɗansa. An gane? Da haka wannan abin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka aikata, ka riƙe cewa aya ce da Allah ya baka. Ta me? Cewa idan Allah ya baka ‘ya'ya mata har abokanai, dole da akwai wanda Allah zai fi sanya ka fi son sa. To da dama ana danne zuciya kan wasu ababe, saboda yawan fifita wane wajen soyayya da kallo da murmushi da waye zai sanya a cutar da shi, kai ne kai sababin wannan abin. Ke sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi wa ya fi so, ya ce Aisha, amma za fa ya ce babanta. Ya faɗa ma a fili sallallahu alaihi wasallam. In ya rabo tsakanin iyalansa zai ce ya Allah na yi a rabo cikin abin da zan iya, kada ka kama ni cikin abin da ba zan iya ba. Me ba zai iya ba? Shine soyayya. Ce yanda yake son wannan 50%, wannan 100%, wannan 20%, wannan kuma dai kawai ana zaune ne ba yadda zai yi ne kawai. Suna da ‘ya'ya, in ya sake ta za a yi ta surutu a gari, sai haƙuri a yi maleji. An gane? To abin da ake so shine soyayya ko da za ta bayyana wani yanki nata, kada soyayya ta bayyana.
In ta bayyana da matsala, komai zai iya zuwa ya dawo, sai kuma a zo ana nadama ko kai ko su. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin kyauta ga wasu daga cikin 'ya'ya a ban me a ba wasu, ya ce wannan zalunci ne. In za ka yi kyauta sai dai kai gaba ɗaya. Wani da ya kyauta aka ba Noman dan Bashir, babarsa da ta zo, babansa da ya zo kai ya shaida, ya ce a ka ba da 'ya'yanka wannan, ya ce a, ya ce tafi, ba zan yi shaida akan zalunci ba. A wata ruwa ya ce a kana da wasu 'ya'yan bayan shi, ya ce eh. Kowanne ka ba shi haka? Ya ce a. Ya ce kana so duk kuma su yi ma biyayya? Ya ce eh. Ya ce to kai ku je ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Da yanzu mu ɗin nan 'ya'yanka ne, sai ka ba Haruna motar miliyan 10, ne kuma ka bar ni da a daidai su sau. Wannan yana juya abubuwa, in sun wuce za a ce ɗai 'ya'yan Alhaji wane ne. Kana ganin ni da shi biyayyar mu za ta zama ɗaya? Eh, ba kuma ni da wannan baka haɗa mun faɗa ba. Ya zo ina neman canji, ina ɗaga ₦200 akan hanya, ka zo ka wuce yu, ya kake gani? Eh, ai da akwai bala'i ko? Ka san gidan kai, ka san ka haɗa bom ne a ciki. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ɗau kissan nan matsayin me, a matsayin madubi cikin rayuwarmu da zami da iyalanmu da 'yan uwanmu da abokananmu baki ɗaya. Wallahu alam.